من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
نعم. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko a cikin yardansa na sake ganin maimaituwar watan Ramadan. Watan Ramadan, watan Alƙur'ani. Watan Ramadan, watan alkhairi. Abdullahi ɗan Abbas yake cewa babu wani alkhairi mafi tsada da Allah zai ma bawa a cikin shekararsa kamar Allah ya riskar da bawansa watan Ramadan. Ya ce ba wani alkhairi da Allah zai yi ma bawarsa mafi alkhairi a cikin shekararsa kamar Allah ya riskar da wannan bawan watan Ramadan. Saboda alkhairai da Allah subhanahu wa ta'ala ya tara su a cikin wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah ya riskar da mu dukkan waɗannan alkhairai da ke cikin wannan wata. Ayyukan ibadodi da za mu yi, muna roƙon Allah ya amsa mana, ya sa su mana jagoranci zuwa ga tsira a duniya da lahira. Kuma kamar yadda kafin shigan watan Ramadan muka gabatar da nasihohi a majalisai da yawa game da fuskantar watan Ramadan, cewa wajibi ne musulmai su tara hankalinsu waje ɗaya, su fahimci abin da ke gaba gare su na ƙalubale, su kuma yi ƙoƙari su yi amfani da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su domin cin nasara Da kuma fuskantar dukkan ƙalubale da yake gaba gare su. Yau rayuwar musulmi gaba ɗayanta tana buƙatar gudumawa da ɗauki daga Allah subhanahu wa ta'ala. Rayuwar da musulmai suke ciki suna buƙatar gudumawa da agaji a wajen Allah. To Allah kuma ya ce idan an roƙe shi zai biya buƙata. Ƙasarmu tana buƙatar addu'anmu, shugabanninmu suna buƙatar addu'anmu, zurriyarmu suna buƙatar addu'anmu, rayuwarmu ɗungurungum tana da buƙata mu jajirce mu tsaya wajen roƙon Allah akan mu samu dace akan dukkan alkhairan da Allah ke rabautar da bayi shi a cikin wannan watan mu rabautar shi. Allah Ubangiji ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ayyukan da za mu yi su zama karɓaɓɓu, Allah ya tsare mu daga aikata ayyukan da za su ɓata mana azuminmu ko kuma su tauye mana ladan azumin mu da dukkan sauran ibadodinmu. Allah ya taimake mu. Mun kwana ne karatunmu na baya a ƙarshen suratul Shura. To yau insha Allah za mu tashi a farkon suratul Zukhruf. Suratul Zukhruf sura ce makiyya. Ɗaya daga cikin manyan darussa da suratul Zukhruf take karantaswa shine dasa aƙidar musulunci a zukatan musulmai. Dukkan wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar alkiyama, to ana so ya samu tabbatuwa a zuciyarsa akan imaninsa. Ma'ana imaninsa ya zam dashashe ne, kafaffe ne a cikin zuciyarsa. Wannan imani shine kadai bawa zai iya ribatarsa ya samu tsira a ranar gobe kiyama. Suratul Zukhruf ta yi bayani akan tabbatar da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, gaskata manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan suran ta ja hankalin bayi zuwa ga kadaita Allah da bauta, ta ja hankalin bayi zuwa ga sake miyagun al'adu da kuma miyagun ɗabi'u waɗanda suka gada a cikin al'adunsu wadda ba su dace da addinin musulunci ba. Allah ya mana jagoranci, Allah ya mana muwafaka, Allah ya samu dace da daidai. To arama sai Allah ya ce
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wannan abin ba baya yi na wannan har wancan ɗin.
والكتاب المبين.
Ku zo ku gyara mana wannan.
إنا جعلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون.
Na'am.
وإنه في أم الكتاب لدينا لعلي حكيم. أفنضرب عنكم الذكر صفحا أن كنتم قوما مسرفين.
Allah madaukakin sarki ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce hamim. Waɗannan harufa guda biyu da ha'un da mimun mun sha dogon tattaunawa a kansu a farkon da yawa daga cikin surorin da muka wuce a karatuttukanmu na baya. Waɗannan harufa ana ce musu alhuruful muqatta'a. Waɗannan alhuruful muqatta'a Allah ya buɗe farkon surori kusan guda 29 cikin Alƙur'ani da su. Malaman tafsirin Alƙur'ani sun yi saɓani akan waɗannan harufa cewa menene ma'anarsu, me suke ɗauke da shi na saƙo a cikin Alƙur'ani. Waɗansu malamai suka ce waɗannan harufa babu wadda ya san ma'anansu in ba Allah. Ya sa waɗannan malamai idan sun zo da su fassara Alƙur'ani, idan sun karanta waɗannan harufa, to kawai sukan ce Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika, sai su ci gaba da tafsirin Alƙur'aninsu. Waɗansu malamai suka ce waɗannan alhuruful muqatta'a sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala. Waɗansu malamai suka ce a'a, waɗannan alhuruful muqatta'a sunaye ne na surorin da aka buɗe su da shi. Ma'ana duk suran da aka buɗe ta da wani harafi daga cikin waɗannan alhuruful muqatta'a, suka ce to waɗannan haruffan su ma Ana kiran waɗannan surorin da sunayen waɗannan harufa, kamar yadda ake cewa suratu Sa'ad, kamar yadda ake cewa suratu Qaf, kamar yadda ake cewa suratu Taha. To suka ce duk suran da aka buɗe wata sura ta Alƙur'ani da waɗannan harufa, to waɗannan harufan sunan waɗannan suran ne. Waɗansu malamai suka ce a waɗannan alhuruful muqatta'a, Allah subhanahu wata'ala yana buɗe farkon surorin waɗansu surori na Alƙur'ani da su ne domin a ƙalubalanci Larabawa da waɗannan harufa.